Bismillahirrahmanirrahim. Mugun nufi. Babi na 12. Suka ƙarasa gida suna jin yadda maganganu ke tashi, wanda wasu na yabon Asad ne wasu kuma na kushensa ne. Inna, Baba Sabuwa da Maryam da Yaya Saudat ba ƙaramin jigata suka yi kafin su ƙarasar da Nuriyya gida ba. Domin masha Allah Nuriyya ba ƙaramar mace ba ce. A tsakar gida suka shimfiɗe ta saman tabarma. Maryam ta yi gudu ɗaki ta ɗauko mafici ta zauna gaban Nuriyya tana mata fiffita. Ganin Maryam Nuriyya rasuwa za ta yi shi ya sa duk ta bi ta ɗaga hankalinta. Inna na sharar hawaye tana magana. Wannan yaro Allah ya yi wadaransa. Ya hure wa 'yata kunne. Yau wai Nuriyya ce rungume da namiji a bainar nasi. Wannan abu ya ɗaga min hankali. Yanzu shi kenan ta ja mana zagi a cikin anguwa. Ta fyace majina da haɓar zaninta tana ci gaba da kukan takaicin abin da Nuriyya ta yi a ɗazu. Yaya Jidi ya amshe. To ba haka take so ba, masu ɗauka a waya na yi, masu watsawa a Facebook na yi. Ta dai ja mana abin faɗi a cikin wannan anguwar tir. Kuka Nuriyya ta saki tana magana kamar ba ta hayyacinta. Inna to yaya zan yi, ni ma ba ni na ɗora wa kaina soyayyar Asad ba. Allah ne. Inna ba kya son Asad, na haƙura na danne ba na kula shi. Kullum yana biye da ni ina gaya masa baƙar magana, yau kuma burinki ya cika an kama Asad. Wallahi suka kashe shi ni ma sai na kashe kaina. Ta faɗa tana wani irin kuka. Jikin Inna na rawa take magana. A'a wace ni da ki mutu ai gwara ya fito kin aure shi. Yi shirin ki auta ki daina kukan. Ta faɗa tana mai janyo ta jikinta tana danna abin da ke ranta. Don ko giyar wake ta sha ba ta goyon bayan Nuriyya ta auri Asad. Amma don ta kwantar mata da hankali ya sa take waɗancan maganganun. Ina ja'irar yarinyar nan take, wacce ba ta da kunya ko mutunci. Ke yanzu don gidanku haka kika je kika tsinka mana ahali cikin anguwa? Maganar Yaya Auwal babban ɗan malam kenan wanda shigowarsa gidan kenan. Sai dai tun a hanya aka tare shi da maganar. Baba Sabuwa ta tare shi da sauri tana cewa, ku yi mata a hankali, wai ya kuke so ta yi ne? A kanta aka soma soyayya irin wannan? Ta ƙarasa tana share hawayen tausayin Nuriyya. Domin ita daga Nuriyya ɗin har Asad tausayi suka ba ta a ɗazun. Yaya Auwalu ya yi shiru sai dai ya zuba wa Nuriyya ido, wacce take jikin Inna tana famar mayar da numfashi tare da ajiyar zuciya mai ƙarfi. Har aka kira magariba, Nuriyya tana jikin Inna. Sai da za a tada sallah ta miƙe a hankali ta nufi ɗaki. Ta cire kayanta waɗanda suka ɓaci. Ta fito waje da su, ta zuba a bokiti ta ɗibi wani a baho ta shiga bayi. Ta wanke jikinta ta fito ta ɗauro alwala. Duk da tana MP haka ta zauna a ɗaki ta yi azkar tare da fara lazumin iya abin da ta sani na daga cikin sunayen Allah na Ismul Azam. Ta kammala ta cika da istighfari tare da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ɗaga hannunta sama tana kuka tana roƙon Allah. Ta cika tana wani irin kuka. Ta kifa kanta saman cinyarta kamar wacce aka ce wa Inna ta rasu. A wannan dare su Inna sun ga bidiri domin ko abinci ta ƙi ci, malam ya yi lallashin duniya ta ƙi shiru. A zahiri Nuriyya ce mai kuka, amma Inna ta fi ta jigata. Allah ya isa kam ta ja wa Asad ta kai 100. A nan zaune ta yi barci wanda rabinsa juyi take tana zabga ajiyar zuciya. Tunanin Asad da halin da yake ciki. Da asuba ta farka ta fita ta ɗauro alwala ta dawo ɗaki ta zauna. Ta soma azkar da ike tana fashin sallah. Bayan ta idar da azkar ɗin sai ta fara lazumi kamar yadda ta saba. Rabi addu'arta akan Allah ya fitar da Asad daga cikin halin da ya shiga ne. Wajen ƙarfe 6n safiya ta fita tsakar gida. Yau babu jiran Inna ta ɗora ruwan wanka, tana nan tsaye ya yi zafi ta juye a bokiti ta shiga wanka. Bayan ta fito daga wankan alwala ta ɗaura ta nufi ɗaki. A saman ƙofar ɗakin ta shanya pant ɗinta da ta wanke tare da rataye soson wankan. Ta ƙarasa gaban kwabar kayanta ta ɗauko sabon pant da auduga ta kintsa kanta. Sabida halin ɓacin ran da take ciki ya sa gudun MP ɗinta ya ƙaru fiye da yacce yake zuwar mata. A hankali take shirya kanta cikin fararen yunifom ɗinta na riga da wando. Sai ta ɗora baƙar after dress a kansu ta sanya hijabinta. Tare da ɗaukar turare ta murtsuka a jikinta. Nan da nan ƙamshi ya gauraye ilahirin jikin nata. Ta ɗauki jakarta da 'yan canjinta ta nufi fita daga ɗakin.
Nuriyya zo nan, ta ji maganar Inna a saman kanta. Fuska babu walwala, idanuwan nan sun yi jajir kamar an watsa barkono. Ta nufi gabanta, ta tsugunna, murya a shaƙe ta ce, "Ina kwana?" Ta ja bakinta ta yi shiru. Inna da ta cika da mamaki ta ja tagumi tare da ɗan nazartar Nuriyya ɗin. Sannan ta ce mata, "Lafiya lau. Wato da kanki za ki saka kai ki fita ba tare da na ba ki izini ba." Ta share hawayen da ya zubo mata. Muryarta har yanzu tana shaƙe ta ce, "A'a, wajen Baba Malam za ni na amshi kuɗi na dawo." Inna ta ɗan yi jim kafin ta ce, "To yau dai a bar zuwa wajen aikin nan yacce kike ɗin nan, ko ma kin je mai za ki yi? Ki kwanta kawai ki huta yau ɗaya." Ta faɗa cikin tausayawa. Gaban Nuriyya ya faɗi, cikin kiɗima ta ce wa Inna, "Akwai saka hannu da muke, idan ban je ba akwai matsala, ni dai za ni abina." Inna ta ce, "To shi kenan, yau ba za ki karya ba?" Ta girgiza kanta alamun ba ta buƙata, sannan ta miƙe ta fita daga ɗakin da saurinta. Ɗakin Baba Malam ta nufa, daga bakin ƙofa ta tsaya ta yi sallama. Sai da ya ba ta umarnin shigowa sannan ta ƙarasa ta shiga. Ta tsuguna a gaban shi, murya a shaƙe take gaishe da shi. Ya amsa yana mai zuba mata idanu. Murya cikin dattako ya ce mata, "Uwata, kin yi karin kumallo?" Kanta ta shiga girgiza masa alamun a'a. "Sabida me?" ya tambaye ta. Sai ta ba shi amsa da cewa, "Na ƙoshi, ba na jin yunwar." Ya yi murmushi irin nasu na manya sannan ya ɗauko gudar 1,000 ya miƙa mata. Tare da cewa, "Ga shi nan ki sai wani abun, muna ta addu'a komai zai zo da sauƙi." Daga haka ya ja bakin shi ya yi shiru. Murya na rawa ta shiga yi masa godiya sannan ta ɗauki jakarta ta fita. A gurguje ta ƙarasa asibitin nasu ta yi signing, tare da ba da uzuri a kan ba ta jin daɗi za ta koma gida. Ganin yanayinta ya sa aka amshi uzurin nata. Kai tsaye hanyar gidan su Zaki ta yi, jikinta sanyi ƙalau. Zuciyarta cike da tunanin mai ma za ta ce wa mahaifiyar shi. A haka ta ƙarasa cikin layin wanda ya tsit babu kowa sabida safiya ce. Ta ƙarasa ƙofar gidan sai da gabanta ya faɗi. Lokacin da ta yi tozali da motar shi fake a jikin gidan. Ta saka hannu ta tura ƙofar gate ɗin. Sai da ta ɗan dakata daga wajen gate ɗin ba ta ƙarasa cikin gidan ba, sabida tana so ta auna abin da za ta ce wa mahaifiyar shi. Sai dai dirin muryar da ta ji na tashi daga cikin ɗakin Ummi, shi ya saka ta yi tsit tana saurara jikinta yana rawa. Muryar babban mutum namiji ce ke tashi kamar faɗa ma yake yi, inda yake cewa, "Aisha, mai za ki ce mana? Mun ba ki yara kin lalata tarbiyyarsu. Babu abin da Asad yake sai shaye-shaye tare da sai da kayan ganye. Ga shi nan ya je ya farɗe ɗan mutane ya mutu, har lahira a aikin banza. To mu babu ruwanmu, kuma kar ki sake ki gaya wa Alhaji, domin ba za ki ɗaga wa tsoho hankali ba. Ki je can ki san yacce za ki ki fito da shi, don ni babu ruwana." Ya faɗa cikin masifa. Muryar Ummi na tashi cikin kuka tana cewa, "Haba Yahaya, yaya kake faɗar wannan maganar? Duk duniya su Asad suna da waɗanda suka fi ku ne? Ka fa tuna da mahaifinsu da ku uwarku ɗaya ubanku ɗaya. Tunda sauran mata ne, ai kai ne za ka tsaya masa kamar yacce za ka tsaya wa 'ya'yanka. Idan kuma ba za ka tsaya masa ba, sai ka ba mu dama mu sanar da kakan shi." Ummi ta faɗa cikin kuka. Cikin faɗa ya kuma haye mata saman kanta kamar zai dake ta tare da cewa, "Aisha dakata, kada ki min rashin kunya a kan ɗan daban ɗanki. Ni dai na faɗa, babu inda za ni, kuma ficikata ba za ta yi ciwon kai a kan makashin mumini ba. Ki san yacce za ki." Wato a haka za a masa aure, uban waye zai ɗauki auren 'yar shi ya ba shi, yana wannan haukan. Shi ya sa da Alhaji ya ce min wai ya je masa da maganar aure na yi dariya, domin na san abu ne mai kamar wuya, wai kuturu da tsintar dutse. Ni dai kin ga tafiyata, kada ki kuma min waya, in dai akan maganar wancan ɗan banzan ne ɗan ganye. Ki san yacce za ki, yana can sashen masu manyan laifuka na ofishin 'yan sanda da ke gabas kafin su ɗauke shi zuwa kotu. Don ɗazu ɗan sandan ya kira ni akan ko za mu ɗauki lauya, na ce masa ba ma buƙata, su je su masa abin da ya aikata. Wani irin ihu Ummi ta sanya tana furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka zama gatana, ba ni da kowa sai kai. Hassana, maza ki kira min kawunku Aminu." Daga haka maganganun suka yi sauƙi yacce Nuriyya ba ta kuma jin komai ba.
Ƙafafuwanta sun sage, jikinta na tsananin rawa ta juya ta fita, tana maimaita Yahaya. Kusan cin karo suka yi da Nabila da ta sauka daga saman mashin ɗin mijinta, tana ta kuka. Da kallo Nuriyya ta bi Nabila tana ayyana yanayin kamar su da Asad. Tafiya take kamar wata marar hankali da tunani, har ta ƙarasa bakin titi. Duk ɗan sahun da ta samu sai ta ɗaga masa hannu tana cewa, ofishin 'yan sanda na Gabas. Da ƙyar ta samu wanda zai kai ta a ₦300 da yake akwai nisa daga unguwarsu. Tun da ta hau bayan ɗan sahun take rusa kuka. Kanta yana saman cinyarta, duk ta ɓata kayanta. A bakin ofishin 'yan sandan ta sauka tare da ba wa mai ɗan sahun kuɗinsa. Sai ya girgiza mata kai tare da cewa, je ki 'yan mata, ba zan amshi kuɗinki ba, Allah ya kiyaye gaba. Ya ja babur ɗinsa ya gaba. Ta ƙarasa bakin wani shago ta fito da 1,000 da Baba Malam ya ba ta. Ta miƙa wa mai shagon, muryarta a dashe ta ce masa ya ba ta biredi da lemu Fanta. Ya zuba mata a leda ya ba ta canjin, ta riƙe a hannunta ta shiga cikin station ɗin. Tun da take ba ta taɓa zuwa police station ba sai yau. Shi ya sa duk ta bi ta susuce. Tana faman zare idanu. Ba ta ma san inda za ta nufa ba. ‘Yan mata, yaya ake ciki ne? Na ga kina ta waigawa, wa kike nema? Ta juyo da sauri saitin da ta ji amon muryar. Tozali ta yi da wani ƙaton ɗan sanda baƙi mai tumbi. Zubewa ta yi a ƙasa da sauri jikinta yana rawa tana share hawayenta. Don Allah babana ka taimaka min, yayana aka kawo nan jiya da yamma. Sunan shi Asad. Ya yi ɗan jim yana tunani kafin ya ce ta biyo shi ofis ɗinsa. Ta miƙe ta bi shi a baya, duk inda suka wurga sai ta ga ana ƙame masa, da alamun babba ne a wajen. Wani ƙaton ofis suka shiga ya zauna tare da ba ta izinin zama. Ta zauna a raɓe tana zare ido. Idan ka dube ta sai ta baka tausayi, yacce ta koma kalar tausayin. Ya ɗaga murya yana kiran wani ƙaramin ɗan sanda wanda ya shigo da sauri tare da ƙamewa yana cewa, "Yes sir." Ya ce masa, "Waye baƙon da kuka kawo Asad jiya?" Yana duba takardar da ke gaban shi. Ɗan sandan ya ɗan sosa ƙeya tare da cewa, "Sir, shi ne wanda muka kawo maka takardar shi, wanda za a shigar da ƙarar shi kotu a kan kisan kan da ya yi jiya a unguwar Ɗorayi." Ogan ya ɗan yi jim kafin ya ce, "Ok, na fahimta. Su waɗanda aka yi abin a gabansu suna ina?" Ɗan sandan ya ce, "Tun jiya ɗayan ya gudu, ɗayan kuma mun samu nasarar kama shi tare da gawar, da shi wanda suka ce ya yi kisan duk suna sel. Sai dai gawar mun kai ta mutuware, domin har yanzu ba a ga wani daga cikin 'yan uwan mamacin ba," cewar ƙaramin ɗan sandan. Sai ogan ya ce, "Yana da kyau a san ɗaya daga cikin familin shi mamacin. Sannan shi ɗayan da suka ba da shaidar shi ya yi kisan, ta yaya suka san shi ya yi ɗin?" Ƙaramin ɗan sandan ya yi dariya ya ce, "Abokai ne fa oga, a gabansu ya ɗuma masa wuƙa. Shi ɗayan abin da ya sa ya gudu wai tsoronmu ya ji. Amma mun neme shi wancan ɗin a kan ya gaya mana inda yake, ya ce bai sani ba kuma bai san gidansu shi mamacin ba. Kawai suna haɗuwa ne a wajen Asad ɗin idan sun je amsar kayan ganyen za su siyar masa da su." Ogan ya yi dariya tare da cewa, "Rubbish! Kai wannan yarinyar wajen wa ma kika ce?" Da sauri ta ce, "Asad." Sai ya amsa, "Yauwa Asad. Amma kin san masu irin laifinsu ba a bari a gansu. Amma ke na yi miki alfarma ki masa ganin ƙarshe. Domin insha Allah zuwa anjima za mu miƙa su zuwa sashen binciken manyan laifuka na jiha gaba ɗaya. Daga nan sai a kai su kotu." Haba, ai Nuriyya tana jin haka ta kuma ƙara sautin kukanta. Ko godiya ba ta masa ba ta bi ɗayan ɗan sandan zuwa ɓangaren su Asad ɗin. Waje ne mai kyau, sai dai an katange shi da ƙarafa. Shi kaɗai ne ciki, domin ba a haɗa su da ɗayan ba. Yana tsaye ya juya baya da shaddar jiya a jikinsa, sai dai jinin da ya ɓata ta. Ɗan sandan ya amshi ledar hannunta ya duba tare da jakarta sannan ya buɗe mata ƙofar ƙarafan ta shiga, shi kuma ya tsaya a bakin ƙofar. Har lokacin bai juyo ba bare ya san waye ya shigo. Kanshi na ƙasa yana tunanin mafitar shi. Ta raɓe a bayan shi tana gunjin kuka, wanda shashshekar kukan nata ne ya sa ya juyo. Da mamaki yake kallon ta, ta yaya ta shigo? Bayan ya san waje ne mai haɗari da ba a barin kowa ya shige shi. Da gudu ta taho gare shi ba tare da jin shakkar komai ba ta rungume shi ƙam. Tana sakin ƙaƙƙarfan kuka mai sauti. Bai janye ta ba, bai kuma hana ta kukan ba. Har sai da ta yi mai isarta, sannan ya janye ta yana saka hannu yana share mata hawayen nata da ya jiƙa mata fuskarta.
A nan ka kwana, a cikin sauro da zafi. Wallahi ba zan yafe wa duk wanda ya maka wannan sharri ba. Ta faɗa cikin kuka. Shh, Nur ki daina kuka, Allah zai kawo mana mafita kin ji. Yaya aka yi kika shigo nan? Muryar shi cikin taushi. Ni ma wani ne ya yi min hanya, ina ga ogansu ne. Duk da halin da yake ciki amma sai da ya sauya fuska. Ya haɗa ranshi sosai, cikin tsananin kishinta ya ce, cewa yana son ki, ta yaya ma kika san ina nan bayan ga kayan aiki a jikinki? Ta ɗan langaɓa fuska kaɗan tare da cewa, babba ne fa ya ma haife ni, ta yaya zai ce yana so na? Sannan ni gudowa ne daga wajen aiki na taho wajenka bayan na je gidanku na ji inda kake wajen Yahaya. Yana ta wa Ummi faɗa. Ta faɗa tana tura mai bakinta gaba. To manyan ba su da zuciyar so ne? To ni dai malama kada ki ƙara ma zuwa in dai kin san tsayawa za ki rinƙa yi da maza. Yana kawar da maganar Yahayar da ya ji domin ba shi ba ne a gaban shi. Sai kawai ta sanya masa kuka tana cewa, don na zo wajenka shi ne za ka soma min faɗa? Ce maka aka yi so na yake ba a taimako don Allah sai don soyayya. Jikin Asatu na rawa ya janyo ta jikinsa ya haɗe ta da jikin shi yana rarrashinta. Ke ɗin ce abar so, ba na son ko ƙuda ya raɓe ki. Haba Nur, duk duniya idan kika cire Ummi ba ni da kamar ki. Yanzu fa kalla gudowa kika yi saboda ni. Ashe ana so na aka yi ta wahalar da ni? Tun da aka kawo ni nan babu wanda ya zo wajena sai ke. Lallai so ba ƙarya ba ne. Ta zame jikinta tana miƙo masa ledar hannunta. Ga biredi da lemu ka sha don Allah kada ka ƙi ci kaji ba ni da kuɗi da na siyo da yawa. Wannan kalaman nata shi ya karyar masa da zuciya. Sai kawai ya danƙe hannun nata tare da ledar yana mai danna zuciyar shi. Idanuwan shi jajir. So yake ya yi hawaye amma ya kasa. Don ba ya so ya karya mata zuciyarta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany, kai da ko ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.